Allah shiga fata malam, dai an ƙara haƙuri.
Na'am.
Shi ko wannan tambayar cewa ya Allah shiga fata malam, an ce idan mutum ya yi zina ana kwana 40 ba a karɓi sallarsa ba.
Na'am.
Akar makalla, wai hadisin ya inganta?
A'a, wannan dai tsoratarwa ce ta malamai, amma hadisin bai tabbata ba. Sai dai jin hadisi bai tabbata ba, kar wannan ya baka dama ka ce ab. A'a, ana tsayawa gaskiya da gaskiya ne. Ita zinar ai ma Allah ba hana ta ba a Ƙur'ani saboda sharrin ta, cewa ya wala taqrabu zina. Idan laifi ya kai laifi a Ƙur'ani, Allah bai cewa kar a yi shi, sai ce kar ku kusanci kusantar zina, kar ka yi. Saboda haka zina haramun ce. Dubi fa ɗan zina, Annabi ya ce waladu zina sharru thalatha, ɗan zina sharri ne na uku. Aka ce in ya biyo halin iyayen shi, uwar sharri ce, uban sharri ne, in ya ɗauko halinsu shi ma ya zama sharri. Saboda haka zina haramun ce ya jama'a. Don haka ba daidai ba ne tun ya je zina. Balle ka je an ce a to ai tunda an ce maganar malamai ce, a'a, malamai suna da tsari ne na in ana wa'azi akan faɗi kalmomin tsoratarwa, amma sai aka ce abin da ya fi dacewa a tsoratar da mutane shi shine Alƙur'ani da tabbataccen hadisi. Shi kenan kawai. Allah ya kiyaye.
Shi ko caye Allah shiga fata malam, da yake kowane lokaci ana so a yi koyi da gwarzo, kamar yadda biyo mukan sa wa sunan ɗanmu Abubakar, Umar, Usman, Aliyu da makamantansu. To malam, ya dace na iya sa ma ɗana suna Usama bin Laden?
To, Usama dai sunan sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda manzon Allah yana ƙaunar shi, yana ƙaunar mahaifin shi. Shi ma wancan Usaman wani gwarzo ne wanda Annabi ya taɓa naɗa shi ya zama kwamandan yaƙi a zamanin shi. Saboda haka babu laifi in ka sa wa ɗanka Usama, amma kuma ƙarawa da bin Ladan, to kai ne Ladan ɗin ko kuwa? Yawwa, domin ma'ana Usama ɗan Ladan, to ai shi naka ba Ladan ne uban shi ba. Yawwa, kai ne uban shi, don haka sai ka sa mai Usama ibnuka. Eh, kai ne Ladan ɗin, kai kuma kar ka sa mai ɗin Ladan. Wannan shi ne shi. Na'am. Wa alaikum salam.
Malam, wannan akan rikicin America ɗin nan ne. Akwai wani, kila ko ka san shi, wani Nostradamus wanda the man who saw tomorrow. To daga nan abin da ya faɗi nan, sai kuma ya faɗo daidai ranan da watan, amma ba bai faɗi shekaran ba. Ya ce two metal birds will crash into two tall statues in the new city and the world will end soon after. Nostradamus, 1654. To muna so mu samu bayani.
To wani ne ya ɗan zo mana da wani abu da ya kamata a mutane tambihi. Akwai wani bature wanda kaset ɗin shi musamman na bidiyo ya shahara. Title ɗin kaset ɗin shine The Man Who Saw Tomorrow, ma'ana mutumin da ya ga gobe, kamar hasashe. Wato mutumin ya rinka faɗin wasu abubuwa waɗanda abin mamaki, waɗannan abubuwan da ya rinka faɗi sai Allah ya rinka tabbatar da su. To shine wannan ɗan uwa aka yi quotation, aka yanko mana kaɗan daga maganar da ya faɗa, sai ga magana ashe akan America za ta faru. Takaitacciyar maganar ita ce, ya ce, "The third big war will soon begin when the big city is burning on the 11th day on the ninth month, that two metal birds will crash into two tall statues in the new city and the world will end soon after." Kun ji maganar da ya faɗi, kai ka ce wahayi ne. Ya ce yaƙin duniya na uku zai fara ne a yayin da wani babban birni zai kama da wuta. Wannan yaƙi kuwa sababin shi a ranar 11 ga wani wata na tara, bai faɗi shekarar ba. Sai ya ce wasu tsuntsayen ƙarfe.
Jiragen sama kenan. Iyayenmu ma ba haka suke cewa keke ba, dokin ƙarfe. Ya ce.